Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 20 na marubuciya Billy Asfari, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Kneel down ya gabanta yana faɗin, "Sajida, waɗannan abubuwan da kika lissafo su ne dalilin da suka sa na fasa aure, domin na kasa jure wannan halin da nake ganin ki." Hannuwan da ya kamo ya jawo ta zuwa gaban kujerar madubin da ke gefen gadon inda kayan kwalliyar take a jere, tsaya a bayanta. Ya ce, "Dube ki, dubi yadda kika koma ta dalilin ɓoye damuwarki da kuma kishin da ke cin zuciyarki. Duk dan ki ga na yi farin ciki. Ta yaya kike tunanin zan iya jure ganin ki a haka? Ta yaya kike tunanin zan samu farin ciki bayan kina cikin wannan halin? Ta yaya zan zaɓi walwalata bayan matata da kuma yarana na cikin kunci? Sajida, ke matar so ce da baki cancanci a wofintar da zuciyarki ba. Duba da yadda kike kula da ni, duk da ina ƙoƙarin kawo miki kishiya, baki taba tayar min da hankali ba, baki taba fitinar mu a rayuwa ba, sai ma ƙoƙarin ƙara kyautata min da bani farin ciki da yake yi. Shin ashe bai kamata a ce ni ma na haƙura da na farin cikin ba, na yi ƙoƙarin ganin na faranta miki? Matuƙar hakan zai saki samu walwalar zuciya da kuma natsuwar gangan jiki, to shine ne miki hakan." Sai a lokacin ta lura da yadda ta rame kuma ta baki, duk ta fita hayyacinta kamar ba ita ba, saboda yawan tunanin da take yi. Goge hawayen da suka zaro mata idanuwa ta, tana jin kamar bata kyauta ba da har ta bari damuwar da ke cin ranta ta bayyana. Juyowa ta tana kallon sa da cewa, "Amma abban Kairat, ai wannan na ɗan lokaci ne, kuma duk macen da ke son mijinta dole za ta yi kishin sa. Ina da tabbaci da ka jure da sannu za ga komai na da lolata sun da kamar da. Ka yi tunani mana, ko kaɗan bai kamata a ce ka aikata hakan ba. Ka kwatanta idan kai ce aka yi wa haka, ya zaka ji? Shin zaka ji daɗi a ranka? Yanayin da na shiga ba wai yana nufin ina adawa da aurenka ba ne. Yanayi ne da kishi da kuma soyayya kan haifar da shi. Kuma duk da ina kishin ka, ba na son a ce ka karya zuciya kowace mace a kaina, domin mu ma mun haifi ya mace kuma za a iya yi mata fiye da haka. Shin idan an yi mata hakan, wa gari ya waya? Kaga kenan an yi gudun gara an fada wa zago." Hannuwansa biye sa tallafo fuskarta tare da sa manyan yatsun hannuwa sai share mata hawayen da suka jike mata fuska, sannan ya ce, "Maman Kairat, ban yi dan in taba zuciyar Khadija ba ko kaɗan, nayi ne don fara gyara farin cikin gidana kamun samun wani farin cikin da zan shigo da shi daga ciki. Me ya amfanin karuwa aure a wajena idan na kasa daidaita farin ciki da walwalar wacce ke cikin gidan? Wallahi ko Kairat aka yi wa abin da ne, matuƙar an yi ne don fara gyara abin da za ta je ta iske, wanda shine jigon da zai tabbatar mana da wani irin kalar miji ne za ta aura, ba zan yi bakin ciki ba. Ban fasa auren Khadija ba dan bana son ta, sai dan farin cikin gidana da kuma walwalar iyalai na ta daidaita. Ki yi haƙuri Sajida, ba zan ɓoye miki ba, ina son Khadija har zuwa numfashi na da kuma ƙarshen shi. Amma soyayyar da nake yi wa 'ya'yana da kuma ke ita ce sila haƙura da farin ciki na na ganin na mallake ta. Ban san wani irin tunani za ta yi a kaina ba da kuma hukuncin da zuciyarta ta tanadar min ba. Amma tabbaci ɗaya da nake da shi, mutum baya taɓa auren matar da ba tashi ba." Sosai Sajida ta hango tsatsar ƙaunar da mijin nata ke yi wa Khadija cikin idanuwansa, kuma ta fahimci irin soyayyar da yake mata daga cikin kalaman bakinsa, amma saboda halacci da kyautatawa irin tasa ya iya danne hakan a zuciyarsa, kuma ya sadaukar da farin cikinsa domin nasu farin cikin. Fadawa ce jikin tana kuka ta rungume shi ma yana hawaye saboda raɗaɗi da zuƙin rabuwa da Khadijansa da ya yi. "Ka yi haƙuri barista, ka yafe min da na zama raguwa kuma na kasa ɓoye raunin jarumtata a kanka. Sanda nake yi maka ne ja hakan," ta faɗa tare da sake shigewa cikin jikinsa. Buga bayan ta yake alamun rarrashi kafin ta saurin dagowa da cewa, "Abba Kairat, zan je in yi wa Khadija bayani tunda akwai sauran lokaci. Na amince za mu yi cuɗanya farin ciki tsakanina da kai kamar yadda kake buƙata. Zan yi walwala fiye da yadda kake so, zan dawo a sajidarka da ka sani tun baya don kammaluwar farin cikin naka." Murmushi ya tare da jawo ta ya zaunar gefen gado, sannan ya ɗauko man da take shafawa da ke kan miro ya fara shafa mata, don har ta soma bushewa daga wankan da ta fito. Ya ce, "Kin yi latti matata, na riga da na sanar da kawo, kuma shi ma ya faɗa wa iyayenta, kin ga ko babu abin da za mu iya daidaitawa." "No abban kai, da lokaci bai kure ba, ka bani dama zan je wajen nata iyayen na Khadija in faɗa musu laifina ne." "Ba zai yiwu ba Sajida, please."
Bai bari ta karasa maganar da za ta yi ba, ya sa hannu ya rufe mata baki yana jujjuya mata a idanuwa alamun tabazzancen. Mikewa ya haɗe da cewa, ki shirya kayanki da na yara, zuwa anjima za mu tafi Abuja. Akwai wani kes da nake da shi a can, zai ɗauke mu kusan wata ɗaya, shi yasa na shirya mana tafiyan mu tafi tare da ku, tunda dama yara sun yi hutu. Islamiyya kuma babu matsala, na san zaki ci gaba da kulawa da karatun su kafin mu dawo. Yana gama faɗa ya fice. Sajida ce ta zama wani iri, ta zauna ta shiru na tsawon mintuna tana tunanin anya kuwa wannan lokacin za a samu namiji mai hali irin na barista. Da za a samu irinsa a cikin maza, ta tabbata da mata sun daina fama da hawan jini da kuma zafin kishin da ke sanyawa su illata mazajensu ko kuma su kashe su. Daga hannuwanta ce tana yi mishi addu'a akan idan Khadija matarsa ce kuma alkhairi ce a gare sa, Allah ya dawo masa da ita gare shi, ita kuma Allah ya cire mata wannan kishin nata a ranta. Barista ko yana fita shige ɗakin sa ya kulle wayar sa, ya ɗauko ya jawo hotunanta yana kallo ɗaya bayan ɗaya, yana tunanin soyayyar da suka yi da ita. A hankali ya sa hannu ya shafi sikirin ɗin wayar tasa da ke ɗauke da wani hotonta da suka ɗauka shi da ita. Ya ce, ki yi haƙuri masoyiyata. Na san na taɓa miki zuciya, na karya miki zuciya, amma ki yi haƙuri. Ya cije labbansa na ƙasa tare da sakin wani murmushi da ya fi kuka ciwo. Shiru ya yi na tsawon mintuna tare da ajiye wayar a gefen gado, sannan ya sauke wata irin ajiyar zuciya. Miƙewa ya da niyyar fita, nan take ya ji wani zazzaɓi na neman rufe shi, ga wani azababban ciwon kai da yake ji na yi masa barazana. Hakan ya sa ya koma ya kwanta saman gado a ɗaya lulluɓewa, zuciyarsa na ci gaba da tunani. Bayan kamar awa ɗaya ne ya tashi ya shiga, ya watso ruwa, shirya tsaf, sannan ya wuce ɓangaren Sajida. Ita ma ya samu ta kammala shirya kayan satin akwatuna, sannan su ma yaran ta shirya su. Kallo ɗaya ta mishi ta karanto halin da yake ciki. Haka kurin ita ma sai ta ji zuciyarta ba daɗi, ganin haka ya sa ya ɗan sakan mata murmushi. Yana kallon ta daga sama har ƙasa. Sanye take da wata doguwar riga a baya kofi color da wani guntun hijabi da ba daga bakin wuya mai haɗe da mayafin da ta lulluɓe shi. Sosai kwalliyar ta matuƙar yi mata kyau. A sanye ya furta, masha Allah, maman Kairat, kin yi kyau sosai. Wannan shiga haka sai ka ce daga ƙasar Larabawa. Murmushi ta haɗe da takowa zuwa inda yake, ta gyara mishi zaman necktie ɗin wuyansa, tana bin shi da kallo. Ka yi kyau sosai kai ma abban Kairat. Ta rungume shi ta ɗora kanta saitin kirjinsa, tana jin yadda zuciyarsa ke bugawa da sauri da sauri. Tabbas ya yi gaggawa wajen yanke wannan hukuncin mai matuƙar tsauri da ke neman cutar da shi, kuma da ta sani ba za ta taɓa barin ya aikata hakan ba, dan ba za ta ji daɗin ganin shi cikin irin wannan yanayi ba. Amma babu yanda za ta yi, kaddara ta riga fata. Allah ya sanya dukkan zukatansu kuma ya musanya musu da abin da ya fi zama alkhairi a rayuwarsu. Sai da suka yi bankwana da yan uwanta da nasa kafin suka kama hanyar zuwa Abuja. Ganin shirin yayi yawa ya sa Sajida ta kunna rediyon mota. Cikin sa'a kuwa suka ji an sanyo wata tsohuwar waƙa ta Sai Wata Rana. Daidai wani baiti da ake cewa ashe sabo yana da daɗi, amma in za a yi rabo yana da zafi. Dago kansa yayi da sauri suka haɗa idanuwa da Sajida, da ita ma ta dago kai tana kallon sa. Jin kalaman ya tamkar daga bakin Khadija sa suke fitowa. Ya saurin taka burkin motar ta da yin fakin gefen titi. Hannu sa Sajida ta riko tana da murza a hankali tare da rarrashin sa, tana bashi magana. Sosai take nuna mishi illa da kuskuren da ya aikata na rabuwa da Khadija bayan ya san cewa yana matuƙar santa. Daga ƙarshe ta faɗa masa kalamai masu daɗi da sanyaya zuciya da kuma kwantar mishi da hankali. Ruwan su wanda ke ajiye tsakanin sit ɗinsa da nata ta ɗauka ta buɗe ta bashi ya sha. Ta ci gaba da nuna mishi mahimmancin yadda da kaddara. Sai da ya samu nutsuwa sosai sannan ya juyo ba yana kallon yaran su da tunda suka yi bacci, sannan ya tada motar suka wuce. A gidan Alhaji kuwa, bayan Alamin ya maida likita har ya juya zai tafi, ta yau wadatta, don Allah wani magani ya kamata mai zazzaɓi ya sha? Shiru dota ya kafin ya ce, zazzaɓi kamar ya kuma wa zai sha? Rashin sanin takamaiman wani irin zazzaɓi ne ke dami na ya sa Alamin cewa ya haƙuri, bari na kira na ji. Wayarsa ya ciro ya kira Hajiya wa mahaifiyarsa, ya ce idan su Shiram sun dawo ta bashi waya ta ce ya kai wa anta amarya. Cikin sa'a lokacin sun taso ta kira shi ta ce maza ya je kai wa antinsa waya, za a yi magana da ita. Da gudu Shiram ya shiga ɓangaren ta yana kwala mata kira. Ganin bai ganta a falo bai sa ya wuce bedroom ɗinta da ya hango ta kwance saman gadon. Sai shi ma ya hau gadon tare da cewa, anti gashi in ji mami ta ce za a yi magana da ke. Jikinta na rawa saboda sanyi da kuma yunwar da take ji ta karɓi wayar, duk da bata san da wa za ta yi magana ba, ta kara a kunne.
Hello, ta faɗa a taƙaice cikin sanyin murya. Yawwa anti, dama cewa ne ya kike jin zazzaɓin? Zan karɓo miki magani ne. Alamin ya faɗa yana sosa gefen kunnensa. Nan ta faɗa mishi duk yadda take ji, shi ma ya faɗa wa likitan, sannan ya kashe wayar. Kasancewar duk kusan yana da magungunan yasa kawai ya haɗa masa, ya bashi da bayanin yadda za a sha. Cewa ya tsaya yana zuwa ya jira shi. Gida ya shiga ya ɗauko wani maganin ya bashi, ya ce a haɗa da shi duka a sha. Allah ya ƙara sauƙi. Amin dakta, mun gode. Ka haɗa duka a cikin kuɗin da zaka yi wa Alhaji Bil. Oke, babu matsala. Malam Alamin, sai an jima, sannan ya wuce gida. Shi kuwa Shiram kin koma ya mayarwa da Hajiya wayar saboda ganin antin tasa babu lafiya. Babu yanda bata yi da shi ba akan ya je ko uniform din Islamiyyan ne da ke jikinsa ya cire sai ya dawo. Amma yaki mutum rahama ne, duk da zama wasu ƙaramin yaro, zaman sa tare da ita sai ya sa ta dan ji sauƙi. Anti sannu, Shiram ya faɗa kamar zai yi kuka. Yawa Shiram, kaga kar ka dama, ai na fara jin sauƙi. Sallama ta jiyo daga cikin falon ta ce je ka gashi can ana sallama ka gani waye. Dawowa ya ce yaya Alamin ne. Karfin hali ta taso ta fito falon sanye da hijabin ta dogo har ƙasa. Saman kujerar da ya kusa da ita ta zauna, sannan ta ce a'a yaya, har ka dawo? Iya anti, ya jikin? Ya faɗa yana ɗan so sake yarsa. Jiki alhamdulillah, ta faɗa, sannan ya mika mata leda da magungunan ke ciki tare da ya mata bayanin yadda za ta yi amfani da su. Godiya ta miji sosai sannan ya fice yana faɗin ba komai anti. Sajiya ma sun ce na gaishe ki da jiki, bari in turo miki Maryam ta dan taimaka miki da wani abubuwan. Ganin yadda falon ya kura kaɗan saboda yanayin iskar da ake yi. To na gode yaya, ka ce ina amsawa. Kallon shi da me ya ce anti, wai me yasa ke ma kike cewa yaya ne? Murmushi ta tana shafa gashin kansa kafin ta ce sunan shi ɗaya da yaya na. Shi yasa ka ji ina kiransa da yaya. Girgiza kai dan kan bai fahimci abin da take nufi ba, sanin ba zai fahimta bai sa ita ma bata bi ta kansa ba. Ta miƙe ta wuce ɗakin. Sai da tebur sannan ta rama sallolin da ake binta, ta dawo falo ta buɗe abincin da aka kamata tun da rana. Bata wani ci sosai ba ta ajiye, sannan ta sha maganin. Tana zaune a nan wajen tana tunanin inda rayuwa ta kawo ta, sai ga Maryam ta shigo tana faman kumbura fuska saboda fadan da aka yi mata akan sai ta zo. Da ta cewa yaya ba za ta zo ba shine fa mahaifiyarta ta mata fada da cewa in bata mai da hankalinta ba sai ta fada mahaifin nata abin da take yi. Shine fa ta shigo ranta a ɓace. Ko kana inda Minat take bata yi ba balle ta gaishe ta ko ta mata ya jiki. Kujerun falon kawai ta fara karkadewa sannan ta wuce kicin ta ɗauko tsintsiya da mofa ta share falon ta goge. Kallon Shirin da ke zaune yana kallon katuna TV ce tare da sa hannu ta mangare shi tana faɗin fita ka bani waje in yi aiki na. Dan nacin tsiya kawai. Sannan ta je ta kashe kallon. Ruwa ta sake ɗebowa a boket da wani tawal da ta gani a can gefe na ɗakunan Minatu wanda ta shanya shi. Shi ta tumbula a ruwan ta fara goge kan dining table ɗin inda Minatu ke zaune. Ta lula duniyar tunani. Ta ajiye shi da ƙarfi sannan ta ci gaba da aikin. Hakan ya sa Minatu ta dawo daga tunanin da ta lula. Sannu Maryam, ta faɗa, amma ko kallonta bata yi ba. Ta ci gaba da goge-gogenta. Tashi je ta bata wajen ta koma cikin falon ta zauna tana kallonta. Ita dai tana son yarinyar don tana matuƙar burge ta. Matsalar ta ɗaya da ita rashin kunya. Kina buƙatar wani taimakon ne a bedroom ɗinki ko na gama zan iya tafiya? In ji Maryam ta faɗa a sale kamar za ta fashe saboda tsabar kumbura. A'a ki bashi, na gode sosai. Tsaki ta ja tana faɗin ba dan ke na yi ba. Domin ban yi niyyar yi miki ba, tilasta na aka yi. Maryam ta faɗa tare da zagayawa ta zubar da ruwan ta shanya a tawel ɗin. Sannan ta fita tare da rufe mata ƙofar da ƙarfi. Murmushi Minatu ta kafin ta ce ki kwantar da hankalinki yarinya, da sani zan bar muku gidanku. Dan ni ma tilasta na aka yi, ba dan haka ba da sai na koya miki hankali. Sannan ta ja wani guntun tsakin haɗe da tare da tashi daga kan kujera a hankali. Ta koma cikin ɗakin ta kwanciyarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.